To jama'a, barka da zuwa ɗakin watsa shirye-shiryen BBC a nan London ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Cutar corona na ci gaba da yin mummunan tasiri kan tattalin arzikin ƙasashe. Wasu ƙarin Amurka kusan miliyan 4.5 sun rasa ayyukansu. Gwamnonin jihohi 36 na Najeriya sun ɗauki matakin hana kai kawo tsakanin jihohin da zuma hana bazuwar coronavirus ɗin. To da yake annobar ta zama ruwan dare, shin ta yaya ƙwayar cutar ke yaɗuwa ne? Kuma har zuwa wani lokaci ne take iya rayuwa akan abubuwa? Ƙungiyar ECOWAS ta naɗa shugaban Najeriya Muhammadu Buhari a matsayin jagoran yaƙi da coronavirus a yankin bayan taron da shugabannin ƙasashen 15 suka yi yau ta bidiyo. Su ma shugabannin tarayyar Turai sun yi nasu taron ta hanyar bidiyon. Sun amince su yi aiki tare don buɗe wani asusun da zai taimaka wa tattalin arzikinsu wajen murmurewa. Hukumar Turai za ta tara jarin da ya kai dala tiriliyan 1. Shugabannin sun kuma amince su tsara yadda za su cire takunkumi iri-irin da suka sa na yaƙi da coronavirus sannan a hankali. Can a Amurka kuma, Majalisar Wakilai na shirin kaɗa ƙuri'a kan wani shirin zaburar da tattalin arziki na biliyoyin daloli. Hakan na zuwa ne bayan wasu ƙarin Amurkawan kusan miliyan 4.5 sun rasa ayyukansu a cikin mako guda. To bari kuma mu duba alƙaluma na baya-baya game da annobar ta corona. Kawo yanzu mutanen da suka kamu sun zarta miliyan 2.600, sannan fiye da 185,000 sun riga mu gidan gaskiya. A nahiyar Afirka, yawan masu fama da cutar ya kai wajejen 26,000, sama da 1,200 sun hallaka. To hukumar lahiya ta duniya ta yi gargaɗin cewa yawan mutanen da ke mutuwa a duk shekara da zazzaɓin cizon sauro a yankin kudu da hamadar Sahara zai riɓanya saboda annobar corona. Nazari ya nuna cewa zazzaɓin zai iya hallaka mutane kusan 760,000 a yankin. In ji hukumar lahiyar, matakan rihe iyakoki da takaita kai kawon da aka ɗauka za su iya janyo cikas wajen samar da magunguna da gidajen sauro. To shi kuma asusun IMF ya ce zai ba Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo tallafin gaggawa na sama da dala miliyan 300 don taimaka mata wajen yaƙi da coronavirus. Tattalin arzikin ƙasar na fuskantar mummunan koma baya saboda annobar. Ma'adinan da galibi ke samun mata kuɗaɗen shiga tana sayar da su ne musamman ga ƙasar China. To a Najeriya kuma, gwamnonin jihohin ƙasar 36 sun haramta kai kawo na tsawon makonni 2 a tsakankanin jihohin don daƙile yaɗuwar COVID-19. Sai dai abubuwan da suka zama tilas ne kawai za a yi. Kusan mutane 900 ne ke fama da corona a Najeriya, 28 sun mutu. To daga Abuja ga Isa Khalid da ƙarin bayani.
Wannan mataki na gwamnonin jihohin Najeriya 36 dai na nufin za a rufe ƙasar gaba ɗayanta ta yadda ba za a riƙa zirga-zirga tsakanin jihohi ba, sannan a cikin jihohin ma za a takaita zirga-zirga, sannan kuma da tarukan jama'a, ta yadda hukumomi za su samu sauƙin bin diddigin waɗanda suka yi ma'amala da waɗanda suka kamu da wannan cuta da kuma rage yaɗuwarta. Ko da yake jihar Legas ita ce cibiyar cutar ta coronavirus kawo yanzu a Najeriya, to amma jihohi kalilan ne a faɗin ƙasar ba su da ita wannan cuta. Don haka gwamnonin suka ce wajibi ne a ɗauki wannan mataki na takaita zirga-zirga domin shawo kan yaɗuwar wannan cuta ta coronavirus. To amma yayin da ake kafa irin waɗannan dokoki, wani abin da mutane da dama ke kokawa da shi shine yadda suke shiga matsin rayuwa, kasancewar galibin 'yan Najeriya matalauta ne ko kuma talakawa ne waɗanda sai sun fita suke iya samun abin da za su ci yau da kullum. Kuma suna batun cewa irin wannan doka na ƙara takura musu, amma kuma jami'an kiwon lafiya na cewa wajibi na ɗauki irin wannan mataki. Hukumomi kuma suna cewa suna ɗaukar matakai na rage raɗaɗi ta hanyar bayar da tallafi, ko da shike mutane da yawa na cewa ba sa samun irin wannan tallafi. A ɓangare guda kuma, wannan mataki da ake ɗauka na takaita zirga-zirga da kulle yankuna ba aiki ake da su sau da kafa ba, inda a wasu wuraren zaka ga mutane na zirga-zirga jefi-jefi. Ko da shike dama hukumomi na cewa masu sayar da kayayyakin abinci da magunguna da waɗanda suke ayyuka na musamman za su iya fitowa su gudanar da harkokinsu na yau da kullum. Ishaq Khalid, BBC Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To don kuna so za ku iya samun wasu bayanai akan wannan labarin da ma wasu a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. To bari kuma mu waiwayi wasu labaran duniyar.
Kusan mutane 20 sun hallaka a ambaliyar ruwa a yammacin Kenya, sannan wasu fiye da haka sun yi sama ko ƙasa. Hukumomi na yin kira ga jama'a da ke zaune kusa da tabkuna da su koma kan tuddai. Ana ci gaba da shatata ruwan sama a dukkan yankin gabashin Afirka da kuma kusurwarta. Hukumar 'yan gudun hijira na yin kira ga ƙasashen kudu maso gabashin Asiya da su karɓi ɗaruruwan 'yan Rohingya da suka rasa na yi a teku. Ƙasashen na ƙin karɓar jiragen ruwan da ke ɗauke da mutane ne saboda fargabar coronavirus. Kimanin musulmin Rohingya miliyan 1 ne suka tsere daga Myanmar zuwa sansanonin gudun hijira a Bangladesh sakamakon da mikiyar da sojoji suka yi a kansu a 2017. Yayin da ake gaba da soma azumin Ramadan a sassa daban-daban na duniya, azumin na bana zai sha bamban sosai da na lokutan baya, yayin da ƙasashe da dama suka haramta zuwa wuraren ibada don yaƙi da COVID-19. Sai dai Pakistan bata ɗauki wannan matakin ba. Hakan ya sa ana nuna damuwa cewa cutar za ta ƙara yaɗuwa a can. To game dai da cutar corona da ta haɗa duniya, babbar tambaya ita ce, ya aka yi ta bazu nan da nan a ƙasashe da dama a faɗin duniyar? A cikin wannan rahoton na Nura Makwashi Muradin, za mu ga yadda ƙwayar cuta ke yaɗuwa da kuma tsawon lokacin da take kwashewa a raye akan abubuwa.
Akwai hanyoyi biyu da ake kamuwa da cutar corona. Na farko, ta hanyar shakar ƙwayoyin cutar da ke cikin iska. A yayin da wani ya tari ko atishawa, ƙwayoyin cutar na watsuwa, inda tari ɗaya ke iya haifar da jimillar ƙwayoyin cutar har 3,000. Yayin da wani ya shaƙi iskan zai kamu da cutar. Wannan shine dalilin da yasa gwamnatoci a faɗin duniya ke gargaɗin cewa mu nisanci juna aƙalla da mil 2 don daƙile yaɗuwar cutar. Hanya ta biyu ita ce ta wani abu da masana kimiyya ke kira fomite transmission, wato watsa ƙwayar cutar yayin da mutum ya taɓa wani abu da hannu. Inda kamin faruwan hakan wani da ke ɗauke da ƙwayar cutar ya taɓa wurin da hannunsa.
Saboda mutumin da ke da ƙwayar cutar yana fitar da cutar ne ta hancinsa da kuma maƙogaransa, kuma yana tarin fitar da cutar a iska. Abin da ke nufin cewa duk abin da ya taɓa cutar za ta shafi abin.
A 'yan kwanakin nan, wata ƙungiyar ƙwararru da ke Amurka ta fara gudanar da gwaje-gwaje akan ƙwayar cutar corona, inda suka gano cewar cutar ta COVID-19 na iya zama a raye akan wasu abubuwa. Akan tagulla, sakamakon binciken ya nuna cewar cutar na iya rayuwa tsawon sa'o'i 4, yayin da kuma akan kwali takan iya rayuwa na tsawon sa'o'i 24, inda kuma takan rayu na tsawon sa'o'i 3 kawai akan roba da kuma baƙin ƙarfe.
Domin samun rage haɗarin kamuwa da cutar sai an wanke hannuwa akai-akai ta hanyar amfani da sinadaran wanke hannu waɗanda ke kashe ƙwayar cuta sosai. Da rufe hannaye da riga idan za a taɓa ƙofa ko taɓa wani abu.
Bincike ya nuna adadin ƙwayar cutar da ta sauka ka iya raguwa a hankali. Don haka, likitoci sun ce yana da muhimmanci a ƙara lura sosai ga abubuwan da mutane ke yawan taɓawa. Duk da haka, abin da aka yi amannar cewa na aiki shine yawan wanke hannu da sabulu na tsawon sakan 20. Idan har cutar na hannunka, wannan kaɗai ya wadatar ya kashe ta tare da hana ta yaɗuwa.
To a fagen wasanni kuma, shugaban kwamitin shirya wasannin Olympic ɗin Japan ya yi kashedin cewa ba za a iya jinkirta wasannin ba fiye da shekara ɗaya. An ɗage gasar ta bana inda aka kashe ɗimbin kuɗaɗe saboda annobar COVID-19. Yoshiro Mori ya ce yana son gasar baɗi ta kasance wata dama ta nuna yadda duniya ta yi nasara akan ɗaya daga cikin bala'o'i mafiya muni da ɗan adam ya taɓa fuskanta. To a ƙwallon ƙafa kuma, ɗan wasan Chelsea Antonio Rudiger ya ƙaddamar da kamfen ɗin tara kuɗaɗe don sayawa 'yan kasuwar Saliyo ƙyallayen rihe fuska. Gidauniyarsa za ta taimaka wajen samar da ƙyallaye 60,000. Rudiger, wanda bajamushe ne amma iyayensa 'yan asalin Saliyo, ya ce yana fatan takunkumin zai taimaka wajen daƙile bazuwar coronavirus. To za ku iya samun dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Amma yanzu Aishatu Musa ke cewa sai an ku daga nan London.